Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu na kusa da na nesa, da waɗanda za su kalle mu su saurare mu ta kafofin yada bayanai na zamani. Kuna kallon mu da sauraron mu ne daga masallacin Markazu Salafiya da ke nan kan titin Majarod, Tudun Wadar Zaria, jihar Kaduna a Najeriya. A yanzu da muke magana mun shiga daren Litinin da ya daidai da daren 8 ga watan Safar, hijira na da shekara 1433, daidai da 1 ga watan Januwari shekara ta 2012. Wannan shine kaset na biyu daga cikin jeren giyar saƙo na fatan alheri da muka sanyawa farin saƙon fatan alheri zuwa ga ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, sakamakon alherin da ya same su kuma ya samu duk wani mutum shekara 21, wadda wannan rabuwar kai ta ja wa ahli sunna musiba, ta ja wa al'ummar musulmi bala'i gaba ɗaya. Mutane don haka wannan haɗuwar, insha Allahu ta'ala, muna fatan wani mabuɗin alheri ne da Allah ya nufi ahli sunna da sauran al'ummar musulmi, har ma da waɗanda ba musulmi ba, insha Allahu ta'ala, a ƙasar. Domin zan iya cewa bayan almajiran Ɗan Fodiyo, waɗanda a wancan zamani shekara 200 da ta wuce ake kiransu aljama'a, ba a taɓa samun wasu jama'a da suka haɗu domin su yi wa addinin musulunci masu farar zuciya da kyakkyawar manufa da kuma fatan alheri irin mutanen da suka haɗa ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a tarihin Najeriya daga shekara 200 zuwa wannan zamanin. Ibn al-Qayyim bayan Imam Shafi'i ya zo yana cewa shi kuma al-ilmu qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu laysa bitamwihi. Ilimi shine a ce Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai sun ce, ba shirme ba ne, duk daidai ne. Ya ce mal ilmu nasbaka lil khilafi safahatan bainar rasuli wa bainar ra'ayi faqihi. Ya ce ba ilimi ba ne a ce maka manzan Allah ya ce sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, kai kuma kana cewa to ai kuma malamin fiqihu kaza ya saba. Ibn al-Qayyim ya ce tir, magana ta munana. Ayan aka ce manzan Allah ya ce, shi kanshi malamin fiqihu in yana nan cewa zai alal aini war ra'as. Saboda haka kar ka sake a ce maka manzan Allah ya ce ka ce Imamu wane ya ce kaza. A'a, Imamu wane hayyara su dan goyon bayan manzan Allah ne. Imamu Maliki bai taba saba wa manzan Allah ba, haka nan Imamu Shafi'i, haka Ahmad. In ka ga saɓani kuskure ne, ba ganganci ba ne, saboda ba malaman bid'a ba ne, malaman sunna ne, ba masu son zuciya ba ne, masu tsoron Allah ne. A ƙarƙashin haka za mu zo mu tattauna wasu nassoshi daga Ibnu Taimiyya ba da daɗe wannan ba, waɗanda za su tabbatar maka insha Allahu ta'ala ko malami ya yi kuskure duk kuskuren kuma ba a suka shi, kuma wannan bai rage girman shi ba. Wannan shine adalci. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Na haka jama'a, kun ji ƙa'ida ta biyu ta Ahlus sunna, ita ce sallama wa nassi da kuma runguman nassi, ba ƙirƙiro magana ba a je a nemo nassi a bankara shi da ƙarfin tsiya, shi nassin dole ya goyi bayan magana, in ba haka ba ba za a bar shi ya zauna lafiya ba. Na uku, fahmuhum lin nususi ala dhau'i fahmi salafi wa ma nuqila anhu. Na daga cikin ɗabi'ar Ahlus sunna fahimtar nassoshin Alkur'ani a bisa hasken fahimtar malaman farko da kuma fatoyin da aka ciro daga malaman farko. Ahlus sunna in suka ja aya to ba sa ainihin wato fassara ta kawai a wuce, sai an tsaya an tattauna ta ta hanyar ɗibo ayoyin da suke da alaƙa da haka, ta hanyar ɗibo hadisan da suke da alaƙa da haka, ta hanyar ɗibo maganganun malaman da alaƙa da haka. A nan ne zan tsaya in ce ina nasiha da ba da shawara ga 'yan uwa malaman ƙungiyar Izala a ɗan yi gyara kaɗan daga irin yadda ake tafsiran tsakanin magariba da isha, da wajen ayoyi da ake karantowa a wa'azin ƙasa, da wajen tafsiran watan azumi. A tsaya aya ɗaya a karanta ta, a gayyato ayoyin da ke da alaƙa da ita, a gayyato hadisan da maganganun malamai. Ko da wannan zai kai ne ga malami sai ya je ya shiryo laccar, yana kallo yana faɗi, shi ne daidai. Ba wai kawai a jawo mishi aya Ya fassara ta da Hausa ya wuce. A'a, ana so a ji wace aya ce ke da alaka da ita, wace alaka ce a zahiri take karo da ita, don a warware wa musulmi su san cewa Alkur'ani yana fassara junan shi ne, ba yana karo da junan shi ba. Waɗanne hadisai ne manzon Allah ya faɗi a cikin wannan munasaba sallallahu alaihi wasallama? Don idan kuna son ganin haka a aikace, yana nan birjik wannan a cikin littattafan malaman tafsiri, kamar tafsirin al'imamu Ibnu Jaririn Tabari da tafsirin al'imamu Ibnu Kathirin da tafsirin al'imamu Al-Qurtubi. Idan kuna son jin haka a aikace, ku rinka sauraron tafsirin Abubakar Mahamudu Gumi da tafsirin Ja'afar Mahamudu Adam, za ku rinka jin irin haka. To gaskiyar lamari haka Ahlus Sunna suke tafsiri. Amma irin a jawo aya kawai a fassara ta a yi kabbara a wuce, to wannan kuma na 'yan uwa ne Tijjanawa. Su ma suna nan kan hanya insha Allah, kwanan nan duk za a haɗe. Ai insha Allah, insha Allah ko Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Insha Allah ko duk za a haɗe. Ai kowa ya alƙawarin yanzu zai bar shirme insha Allah. Kowa ya alƙawari, kowanne musulmi ya sha alwashi in ba manzan Allah ba, ba zai sake bin kowa ba insha Allah. Su ma suna nan za su yi taro insha Allah. In sun yi taro su ma za mu zo mu comment insha Allah. Ai duk yan uwa ne insha Allah. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Saboda haka jama'a kun ji, a ƙarƙashin wannan jama'a malamai suka ce in za a yi tafsirin Alƙur'ani ana bin matakai kamar haka: a ɗibo Alƙur'ani a fassara junan shi da shi. Ibn Jarir Tabari ya aikata haka da yawa a cikin tafsirin shi. Wani babban malami da ya biyo baya, buzu ne, mutumin ƙasar Mauritania, abokin Abubakar Mahamudu Gumi ne, Allah ya gafarta musu, mai suna Muhammadin al-Amin ibn Muhammadin al-Mukhtari Shankiti, malamin Dr. Ahmad Muhammad Ibrahim ne, malamin hadisi daga Jami'ar Bayero. Ya zauna ya yi tafsirin Alƙur'ani, ya sa mishi Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'ani. Tsarki ya tabbata ga Allah. Idan ya jawo aya guda ɗaya, duk wata aya da ke da alaƙa da ita wadda za ta fassara ta ko wadda za a dube su a ga suna da karo, sai ya tattara su fassara su, sannan ya kawo fatoyin malamai. Kuma da ka ike yin haka kaf, baya duba littafi, da ka ike yi. Ni ɗalibin shi ya karantar da ni, shine Alqadi Atiyatu Muhammad Salim. Shi ma ɗalibin nashi haka ya gaji malamin, ya rinka karantar da mu Muwatta a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da ka ike sharhin Muwatta sai da ya kaset 1000. An ka je ka gano malamai malam, ka zo Najeriya sai salati malam. Allahu akbar. Ina fata an gane. Saboda haka jama'a kun ji, lallai ne a rinka ƙoƙarin fahimta ayoyi akan haka. Saboda haka kar a matsa in an je wurin wa'azi dole sai malamai 10 sun hau duro. A samu ƙwaya ɗaya ya riƙe wata matsala mai muhimmanci ya zo ya tattauna mana, sai a ce wannan ya yi magana a madadin ƙungiyar ne. A wargaje matsala guda ɗaya a yi magana a kanta. Kuma Allah ya saka wa shi shugaban malamai na ƙungiyar da aka sa a yanzu, Malam Sani Yahaya Jingir, ya yi wannan maganan makon da ya wuce a garin Dutse a jihar Jigawa. Ya ce kada wani malami ya zo wurin nan da zimma cewa dole sai ya hau duro. Duk wanda ya zo in ya zauna ma a kujera har aka tashi ba a kira sunan shi ba, kar ya damu. Maksudi shine saƙo ya isa, ko da wane ne zai faɗi. Wannan jawabi mai kyau kenan, haka ake so. Kowa ya ɗauka cewa malam wane da ni da shi duk ɗaya ne, in ma da zai miƙe magana ni ma ƙaruwa zan yi. Shikenan, in an je in da za a yi wata 6 ba a ji sunanka ba, kar ka damu. Abin da kake so musuluncin ya ci gaba. In musuluncin ya ci gaba, kai ka ci gaba. In musulunci ya kafa rumfa, za ka rayu a ƙarƙashin wannan rumfa. Amma in ka ɗauka cewa sai kai, to matsala za ta faru. Domin ran da ba kafa, kuma kafin kafa, ran da ka durƙushe fa. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Don haka jama'a kun ji, wannan na daga cikin ainihin wato shawarwari da muke bayarwa, a rinka tsayawa ana fahimtar nassoshi akan haka. Haka nassoshin hadisi ake fahimtar su.
Ba a riƙe hadisi ɗaya sai an gayyato waɗansu hadisai waɗanda za su zo su rinka ƙoƙarin fassara wannan hadisin. Shi yasa ka a rinka karatun littattafai irin su Bulugul Maram, Riyadu Salihina, Umdatul Ahkam, kawai ana karantawa surururu. A'a, a zo karatu a zauna a tattauna hadisi ƙwaya ɗaya, a tattauna, a gayyato hadisan da ke da alaƙa da shi, a gayyato fatoyin malamai a tattauna, sai a tashi ya isa. Ko kun fahimta jama'a? Akwai babban malaminmu wanda ya karantar da kutubu sitta zuwa shekara 2 da ta ƙare ya kammala karanta su a Madina jama'a. Ni na koyi karatun Sunan Nasa'i a wurin shi, Malam Abdul Muhsin Al-Abbad. Sai da ya shekara 50 Muslim, Abu Dauda, Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah. Bara waccan ya gama. Shi malami ne, professor ne na hadisi, kuma mai kuɗi ne, multimillionaire. Sai ya ciko aljihun shi da motar shi da kuɗi da kayan kyauta da alheri. Ya ce yau duk ɗalibin da yake da buƙata nan ya zo ya faɗa. Ya shiga ɗaliban Madina yake gaya musu. Ya ce saboda yau yana murna shekara 50 a rayuwar shi, ya ce ya ce yana karantar da hadisin manzan Allah. Ya ce kaɗai abin da ke mai ciwo a lokacin da yake karantar da Bukhari, lokacin ba a ɗauka, don haka Bukhari ne kawai ba a ɗauka ba. Amma duk karatuttukan tun daga Muslim, Abu Dauda, Nasa'i, Tirmidhi, Ibnu Majah, kaf ɗinsu an ɗauke su, kuma muna nan da su a cikin makarantarmu akan sidina. To abin da muke cewa shine, yanzu ka duba malami irin wannan, farfesa ne a hadisi, shekara 50 ya ce yana karantarwa. Kai zuko a ƙasashe irin wannan, wani ba a shekara ba, kun san cewa wani shekara da yake sauke tafsirin Jalalaini a wata, shine a watan azumi ake sauka. To wani irin surura ne wannan? Mun fahimta jama'a? Kun san cewa a ƙasar nan alaramma yana sauke ƙur'ani izu 60 a dare ɗaya? Sai a ce alaramma mai 60. To akwai wanda ya fi shi gudu kuma, shi in ya gama 60 ɗin sai kuma ya ƙara da 20, sai a ce alaramma mai 80 ya sauke ƙur'ani izu 80, 60 ya ƙara da kwata, sai a ce alaramma mai 80. Amma annabi ya ce wanda di ya karanta ƙur'ani a ƙasa da kwana 3 ba zai fahimce shi ba. Hadisai ne sahihai suna nan. Abdullahi ɗan Amru ɗan As, manzan Allah ya gargaɗe shi, ya ce mishi kar ya sake ya gaza kwana 3, domin ƙa'idar ƙur'ani ita ce su ake ta. Afala ya tadabbaruna alƙur'an walau kana min indillahi lawajadu fihi ikhtilafan, walau kana min indi ghairillahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Allah ya ce su rinka lura da Qur'ani mana, da Qur'ani ba daga wurin Allah ba da an samu karo da tufka da warwara. Su rinka lura da Qur'ani mana, ko kwaɗina aka sa aka rufe a cikin zukatansu. To mutumin da za a ce a dare ɗaya ya karance Alqur'ani, ka gaya mini ina natsuwa. Karatu wani ya ji sai ce hazzan ka hazzi shi'iri, kana karanta Qur'ani da sauri kamar irin saurin waƙa. Shi yasa hatta irin alarammomi ɗin nan da ake kira fijo, waɗanda zai yi muku ainihin sallar tarawihi, ya saba ma sunna. Ya ce kawai ghairil maghdubi alaihim wala dhalin, amin, arrahman, Allahu akbar, ya yi ruku'u, in ya taso ghairil maghdubi allama alquran, shikenan haka nan da nan a kawo kunu a ƙara. Ina fata an gane, ya saba ma sunna. To yan uwa ahli sunna, wannan qur'ani a rinka tsayawa in an je wa'azin mako ko wa'azin ƙasa ko wa'azin jiha ko an zo karatuttuka ko karatun littattafan hadisai tsakanin magariba da isha, a rinka yin su ane ana fassara su da wasu ayoyi, a rinka yin su ana fassara su da wasu hadisai, a rinka yin su ana fassara su da fatoyin malaman farko. To wannan kuma zai kai mu zuwa ga wata nasiha wadda za mu zo da ita ga malaman, shine kowane malami sai ya rage lokaci na yawace-yawace da hirarraki da yawan zuwa abubuwan da ba su ne ke da muhimmanci ba. Ya ba da muhimmanci game da nazari da bincike da kuma zama a tsakiyar ɗalibai masu bincike.
Domin zama cikin ɗalibai masu bincike na motsa himmar malami dole, saboda za a ɓaro mai wata tambaya wadda dole zai kai ga shiri kyakkyawa kafin Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. To bari ku ji abin da Sayyidina Umar yake faɗi a cikin ainihin hadisin da al-Imamu Darimi ya ruwaito daga gare shi. Sayyidina Umar cewa ya innahu sayati unasun ya'khudhunakum bi shubuhatil Qur'an. Umar ya ce wasu mutane za su zo nan gaba suna kamo ayoyin Alqur'ani suna rikita ku da su, fakhudhuhum bis sunan, ko kuma ku rinka cafke su kuna kama su da sunna. Saboda in Qur'ani, in wani ya ɗauko Qur'ani ya kawo shi a tsaye, sai ya ce to amma ai ga abin da sunna ta ce, ai ga abin da sunna ta ce. Misali mutum ya zo ya kawo wani irin salati na annabi, sai aka ce wannan ba daga annabi ba ne, sai ya ce yo ai Qur'ani ne ya ce inna Allaha mala'ikatahu yusalluna ala nabi, sai ya ce mishi gaskiya Qur'ani ya faɗi haka, amma kuma ga abin da hadisi ya ce, sahabbai sun je sun tambayi annabi ya za a yi salatin, annabi ya koya musu, don haka wanda annabi ya koyar shine salatin da ayat take nufi. Kaga don haka in sun kawo muku rudani a Qur'ani ku kama su da sunna, sunna ita take. Malaman sunna waɗanda ke fassara Qur'ani da sunna a'lamu bi kitabillahi, sun fi kowa sanin littafin Allah. Shi yasa so da dama wai sai a ce an zo majalisi irin namu na Ahlus sunna, an ji mun ce muna tafsirin Qur'ani, sai kuma a ce an ji mun buge da wasu bayanai. A'a, ai tafsirin ne ake yi. Don su abin da mutane suka saba kawai a ce wadduhe, ai na rantse da lokacin sallar walha, ha? Haka ma wadda aka rabbuka wa ma qale, Ubangijinka bai watsi da kai ba, bai manta da kai ba. Haka to sai a ce a zama ɗaya an fassara ayoyi 8. Ina sai a ce mu mun zo tafsiri har yau akan wadduha ɗin ake. To wani irin tafsiri ne wannan? A'a, haka tun farko malaman farko suke tafsiri. Sai an tsaya aya an tsintsince ta, an kalailaice ta, an ji hukunce-hukunce masu yawa. Shi yasa Abdullahi dan sauke suratul Baqara sai da aka yi mishi walima aka yanka raƙumi. Amma a shekara nawa? A shekara 2. Yanzu Ƙur'anin gaba ɗaya mutane ke haddacewa a shekara 2. Shi Baƙara ce aya 286 a shekara 2, saboda kowace aya sai an tsaya an ji karatunta. A shekara 8, a shekara 8, afwan, a shekara 8 ya sauke suratul Baqara. Amma yanzu Ƙur'anin ne wasu ke haddace shi. Shi yasa na daga cikin gyaran da ahli sunna za su yi a Najeriya, manhajiya ta hadda Ƙur'ani sai an sauya ta. Saboda har yanzu ahli sunna suna bi suna haddace Ƙur'ani, gaskiya ne, amma su ne yadda gardawa suke. Gardi za ka same shi a Maiduguri ya haddace tun yana titibiri, tun yana ƙolo, har ya zama titibiri, har ya zama gardi, har ya zama Alaramma, ya haddace Ƙur'ani kaf, amma bai san fassara alamtara kaifa ba, ba, bai iya sallah ba, in aure ya ɓaci bai sanya zai gyara ba. Ga suratul Baqara a kan shi, ga suratul Ahzabi a kan shi, ga suratul Tahrimi a kan shi, ga suratul kaza kaza, suratul Nuri. Waɗannan ayoyi duk sun yi maganganu akan harkar aure. Me yasa? Saboda kawai karatun ake ƙoƙari a haddace. Saboda haka ya ku jama'ar Ahlus sunna, wannan irin hadda ita ma sai kun canza ta, ta yi daidai da yadda sunna take. Abu Abdurrahman As-Sulami yana ɗaya daga cikin malaman ƙira'a, ya ce malaman su Aliyu da su Ubayyu ɗan Ka'ab da Abdullahi ɗan Mas'udin, sahabbai suka ce in suka koyi ayoyi 10 sai sun tsaya sun iya karatunsu, sun san fassararsu, sun san ma'anoninsu, sun cire hukunce-hukunce, sun yi aiki da su, sannan za su ƙarasa gaba. Abdullahi ɗan Mas'udin ko cewa yake la yakun hammu ahadukum akhirar sura, kada kullun ɗayanku ya fara koyan sura ya zama kawai abin da ya dame shi shine yaushe zan sauke suran nan ne, yaushe zan gama ta ne, ya za a karanta a fahimta. Na haka yan uwa Ahlus sunna, musamman mutanen cikin ƙungiya, a yi ƙoƙari ayoyi da ake ja a kan mimbarai na izala, to a rinƙa ana tsayawa ana daddake fassara a kansu, ana tattauna hukunce-hukunce. Kuma zai yi kyau idan da za a rinƙa yin wa'azin ana tsara shi ya zama a rubuce, don ya zama akwai documentation.
Kamar yadda za a ɗauka a kaset a ajiye, sai a ce sunan wa'azin kaza, sunan kaset ɗin kaza, kaset mai lamba kaza, kuma kwafin wa'azin gashi. Bayan shekara kaza an ka zo kana nema sai ka same shi. Ko kun fahimta jama'a? Cikin da zai tabbatar da 'yan baya in suka zo sai su ji daɗin gini akan abin da waɗanda ainihin suka gabata suka gabatar. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. To sai malam ya ce wa qad sara al-akhdhu bi hadha al-asli shi'aran li ahli sunna. To kun ga wannan Qur'ani da Qur'ani, fassara Qur'ani da hadisi, fassara Qur'ani da maganganun malaman farko, wannan ɗabi'a ce ta ahli sunna. Wal i'radu anhu simatun min simati ahli al-ahwa. Kaucewa wannan kuma to sai ya zama wata alama ce daga cikin alamar masu son zuciya. Qala Abul Muzfir as-Sam'ani rahimahullah, wani malami mai suna ainihin Abul Muzfir as-Sam'ani, littafin shi sunan shi ainihin wato littafin ainihin al'imamu Abu Muzfir as-Sam'ani, sunan ainihin wato littafin nashi, subhanallah, tarihin shi nake ƙoƙarin karanto, yake cewa Abul Muzfir Mansur ibn Muhammad ibn Abdul Jabbar at-Tamimi as-Sam'ani al-Marwazi ash-Shafi'i, asalin cikakken sunan ainihin wato malamin kenan. Al-imam al-allama mufti Khurasan, asalin shi mutumin ƙasar Khurasan ne, wato ta yankin Iraki a yanzu. Wa min musannafati al-Intisaru li ahli al-hadith, asalin littafin da aka ɗauko magana kenan, al-Intisaru li ahli al-hadith. Ya rasu hijira na da 489. Ka karanta tarihin cikin Siyar A'lamin Nubala, mujalladi na 19, shafi na 114, da littafin Tabaqatu Shafi'iyyatul Kubra, mujalladi na 5, shafi na ainihin 335. Barka ji abin da ya faɗi a cikin wannan littafi nashi Alintisaru li ahli hadith, wato goyon bayan malaman hadisi. Ya ce inna umirna bilittiba'i wa nudibna ilaihi. Mu ahli sunna an umarce mu ne da bin shari'a, kuma an neme mu da yin haka. Wa nuhina an libtida'i, an hana mu kirkiro bid'a, wa zujirna anhu, kuma an mana tsawa mu bar bid'a. Wa shi'aru ahli sunna, to ga kirarin ahli sunna, ittiba'uhum lis-salafi salih. Kirarin ahli sunna kenan, biyayya da suke wa malaman farko na gari. Wa tarkuhum kullama huwa mubtada'un muhdath, da kuma ahli sunna suna barin duk wani abu ne wanda yake kirkiro shi aka yi ko ku ainihin ba shi da asali. Don haka jama'ar musulmi kun ji wannan. Shi ko Ibnu Taimiyya a cikin ainihin littafin shi mai suna Dar'u Ta'arudul Aqli wan Naqal, mujalladi na 5, shafi na 383, cewa ye wa aslu wuqu'i ahli dhalal fi mithli hadha tahrif, asalin abin da ya kai batattu suka fada a cikin karkata, al-i'radu an fahami kitabillahi ta'ala kama fahimahu sahaba, kauce wa fahimtar Ƙur'ani kamar yadda sahabbai suka fahimta, wa tabi'una da tabi'ai, wa mu'aradatu ma dalla alaihi bima yunaqiduhu, da kuma ƙoƙarin karo da abin da Ƙur'ani yake nunawa ta hanyar kawo abin da ke warware ainihin Alƙur'ani ɗin. Sai ka ga mutum ga abin da Ƙur'ani yake nunawa, shi kuma yana ɗauko wani abu yana karo da wannan fahimtar ta Alƙur'ani. Ka ji abin da ya kai su ga ɓata. Wa hadha min a'zamil muhadda lillahi wa li rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Wannan na daga cikin mafi girman karkacewa Allah da manzon shi. Lakin ala jihatin nifaqi wal khida, sai dai kuma mutum yana haka yana munafuntar kanshi, yana kuma yaudarar kanshi da nufin cewa wai shari'a yake bi, Ƙur'ani yake bi, amma yana ɗibo abubuwan da yake kuma suna karo da Ƙur'ani. Amma da zai koma ya ga fassarar waɗannan ayoyin a wurin malaman farko, sai ya gane cewa ashe ya ɓata, ashe abin da Ƙur'anin yake faɗi daban da abin da shi kuma yake faɗi. Shi yasa nake ƙara faɗi jama'a, matuƙar Ahlus sunna ne sai ya yi ƙaidi da cewa fahimtar malamai magabata. Amma in dai buɗe wa kanshi gabatar da tashi fahimtar, to kowa ma zai ce shi ma ga tashi fahimtar. To daga nan kuma ruɗani an daɗe ba a shiga ba kenan. Don haka fa Ahlus sunna tamayyazu bi hadha al-asli, Ahlus sunna sun bambanta da wannan ka'ida. Wasara shi'aran lahum, kuma ya zama alama ce gare su. Duk inda Ahlus sunna suke ana jin suna cewa muna bin tafarkin malaman farko ne. Wahum ma'a hadha Yahdharuna ko yuhadhiruna min shadhil aqwali wal ara. Tare da haka kuma Ahlus sunna suna cewa duk wata magana wadda take shazza ce, wato ta saba wa maganar da malamai suke akai, to ka rabu da ita. Haka duk wani ra'ayi. Fama shazza fala yultafatu ilaihi. Duk maganar da ta saba wa abin da malamai suke akai, to ba a waiwayanta. Wa qailuhu, mai faɗin wannan magana da ta saba wa ta malamai, in kana min al-ulama'i ar-rasikhina wa ahli al-ilm al-mu'tabarina, ightufira khata'uhu fi janibi ma lahu min al-fadl. Kun ji magana da nake faɗi a dazu. Idan aka samu wani babban malami mai zurfin ilimi ya yi wata magana wadda an san cewa shi ba mai son zuciya ba ne, ba mai bidi'a ba ne, amma sai aka ga ita magana ta saba abin da malamai suke a kai, to saboda wannan daraja tashi ta an san ba shi da son zuciya, Allah yake nufi sauƙi, kowa zai iya yin kuskure kuma Allah ya yafe mishi. Wa ukhidha anhu al-ilm siwa zillatihi, sai a ci gaba da karɓan ilimi a wurin shi, amma ban da wancan kuskura. Kun ji jama'a? Don haka wannan yana daga matsala mai girma. Mun taɓa samun kanmu tare da 'yan uwanmu 'yan ƙungiyar Izala. Idan kai magana sai a ce to amma ai wannan maganar Imamu Maliku saɓanin haka ne, sai ka ce ai ga hadisi ya tabbatar. In kai magana ga hadisi sai a ce to amma Abubakar Gumi ba haka ya ce ba. To gaskiya saboda Allah, duk girman mutum yana iya yin kuskure. Idan mutumin nan an san mutumin kirki ne, wannan kuskure bai lalata shi ba, kuma cewar ya yi kuskure ba a zubar da darajar shi ba. Don wasu abin da suke fahimta, dukkan mutumin da aka ce yana da girma, to kuma wai ana cewa wata ran ya yi kuskure sai a ce ab, to ai kuma shi kenan, ka gina shi kuma ka watsar da shi. A'a, ba haka ba ne. Sai malam yake cewa za a ci gaba da karɓan sauran ilmomi amma ban da wannan kuskure. Qala Ibn Mubarak, ga maganar da yake faɗi cewa ike yi: rubba rajulin fil Islami lahu qadamun hasanun. Akan samu mutumin kirki wanda yake da alherai masu yawa a musulunci, wa atharun saliha, da abubuwan alheri nagari, kanat minhul hafwa, amma wata ran sai a samu tuntuɓan harshe, wa zilla, da kuma ainihin wato karkacewa ko kuskure. La yuqtada bihi fi hafwatihi wa zillatihi. Sai Ibn Mubarak yake cewa amma duk girman shi fa ba za a ce yayi kuskure ko yayi da baka sai kuma a bi shi ba. Wannan yana daga abubuwan da gaskiya daga baya an rinka samun matsala. Sai a ce ga hadisi, sai ka ji wani ya ce to mu ba za mu bi ba, maganar da malam yake akai ita muke akai. A'a, malam ba zai taɓa ƙin hadisin manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Imamu Malik ba zai taɓa ƙin hadisin manzan Allah ba, sama ƙin hadisin manzan Allah ba. Dan haka kar kai hujja da Imamu Malik ko Abubakar Gumi ko Sama'ila Idris ka ce kai tun da dai ba su bi wannan hadisi ba kai ba za ka bi ba. Kar kuma ka ɗauka cewa in ka ɗauki hadisin to ka nuna su jahilai ne. Kar kuma kai kuma ka ɗauka cewa tun da sun yi fatawa ta zama kuskure, mutuncinsu ya zube. Shi yasa aiki ne akan mu da ke da'awar salafiya mi ta ƙoƙarin fahimtar da waɗancan waɗanda za su ɗauka in na ƙi ɗaukar fatawar Gumi to ai na rena shi, da kuma waɗannan da za su ɗauka to ai yanzu tun da Gumi ya yi kuskure to babu buƙatar shi. Ba haka ba ne. Ya yi kuskure, eh, Allah ya gafarta mishi, sai a aje kuskuren, sai a ɗau abin da yake daidai, kuma sai a ci gaba da bin abin da yake faɗi daidai. Wannan shine adalci. Amma matsalar ita ce sai an natsu, an cire son zuciya, a fahimci cewa wannan ita ce hanyar Ahlus sunna. Sannan wa yuhadharu minha li'alla takuna sababan fi fitnati. Ana tsoratar da mutane game da irin wannan ɗabi'a don katta ja fitina ta kuma ruguza addini. Misali, lokacin da aka zo masallacin Gwallaga a Bauchi aka ce Malam Sama'ila Idris ya ce ba ahalul kitabi, ba a cin yankansu, ba a aurensu. Sai wani ya ce a yo ba ga aya ta ce akwai su ba kuma ana aurensu ana abin nan. Sai wani ya ce kai, a ce maka malam ya ce har kai magana, to ba za ka sake gani na nan ba. To kaga wannan kuskure ne, sai ya ja a ruguza addini. An fahimta jama'a? Sai ce fa'an Ziyad ibn Hudairin Qala qala Umar radiyallahu anhu, hal ta'rifu ma yahdimu al-islam? Sayyidina Umar yake ce wani almajirin shi, kai Ziyad, ka san abin da ke ruguza musulunci kuwa? Qultu la, na ce mishi ranka ya daɗe, ina ban sani ba. Qala, sai ya ce yahdimuhu zillatul ali, kuskure, wa jidalul munafiq, da jayayyar munafiki fil qur'an. Munafiki ne ya ɗibo ayoyin qur'ani ya ta zuba su ba a yadda suke ba. Wa hukumi a al'a'immatil mudilli, da kuma hukunci na shugabanni batattu. Kaji abin da ke ruguza addini abu uku. Malami ya yi kuskure, wani sai ya ɗauka to tun da malamin nan ya kuskure har abada ba ni bashi. Zaka ji musamman a Najeriya suna cikin bin malami na sunna, sai wata ran wata munasaba ta sa sai wani abu ko ya aikata wata fatawa ko makamancin haka ta zama kuskure ce, shikenan sai ka ji ya ce duk bari ya ɗibo kasusuwan shi ya goge, ya daina sauraren shi. Shikenan ana nan da an ce wani sai ya ce ai ni wani tun ran da ya faɗi kaza ɗin nan, ni tun daga ran nan ba ruwa na ma da shi. Wato shi da yake bin wannan malami ya ɗauka annabi ne, ba za a taɓa samun yayi kuskure ba. Kaga wannan kuskure ne. Jama'a cewa innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru. Masu tsoron Allah shaidanu na taɓa su. Duk tsoron Allahnka in kai ba annabi ba ne, wata ran shaidan zai iya kau da kai. To in shaidanu suka kau da su, sai ka ga saboda tsoron Allah sai kuma su dawo su faɗaka. Waye sanar da kai malaminka duk tsoron Allah wata ran shaidan ya taɓa shi, shikenan sai ka ce ba ka ba shi? Wannan kuskure ne. Ka ji sharrin da kuskuren malami yake haifarwa. Da malami ya yi kuskure, wani sai ce ba zai sake bin shi ba, ba zai sake jin karatun shi ba, ba zai sake bin fatawar shi ba. Na biyu, wani kuma in aka ce malami ya yi kuskure sai ya ce malam ɗin za ku ce ya yi kuskure? Eh, to billahi lazi ba ni sake bin ku sallah malam ɗin. To shi ma a nan ya ɗauka malam ma'asumi ne. To kaga kuskuren wannan malami ya zama musiba ga ɓangarorin mutane guda biyu. Na biyu, in aka samu munafiki wanda ba da gaske ike musulunci bai ta jawo ayoyin Alkur'ani yana bankara su daidai da son zuciyar shi, wannan zai rusa musulunci. Sannan in aka samu azzaluman shugabanni batattu suna ta ɓallo hukunce-hukunce, addini na rugujewa da wannan. Waɗannan maganganu na Sayyidina Umar, al'imamu Darimi ya fitar da su. Malam ya ce wa qad hadathat zallatun izam min a'immatin a'lam. An samu manyan malamai a duniya sun yi kurakurai, walam yutabi'hum as-salafu ala zallatihim. Malaman farko ba su bi su akan waɗannan kurakurai ba, walam yaskutu anha, kuma ba su yi shiru ba, walam yaghmatuhum haqqahum, sannan kuma ba su rage musu daraja ba, wa ilmahum, ba su zubar da daraja iliminsu ba, wa qadrahum, da kuma mutuncinsu. Ku kiyaye, an samu cikin sahabbai fa akwai waɗanda suka yi fatoyi aka gano fatoyin kuskure ne, amma wannan ba zai zubar da mutuncin wannan sahabi ba. Wannan sahabi daga dole ne ba za a sake sauraron wata magana tashi ba. Don haka ku kiyaye, waɗanda aka samu cikin manyan malamai sun yi kuskure, ba a bi su ba akan kuskuren, ba a kuma zage su akan kuskuren ba. Tuntuni haka muke da'awar mu Ahlus sunna da muke bin manhajin salaf. Idan muka ce mai risala ya yi kuskure da ya ce in kai sujuda ta biyu faƙum kama anta wala tarji jalisan, ka miƙe daga sujuda ta biyu kamar yadda ka taso, kar ka koma ka zauna, sai mu ce kuskure ne, don annabi yana koma yana zama. Wannan zaman shine malaman fiqh suke kira jilsatul istiraha. Sai a ce mai risala ka ce yayi kuskure, eh, to ba ka sake ganin mu masallacinka. Sai ka ji duk inda aka zauna sai a ce zagin malaman fiqh suke yi, ai zagin sun rena malaman fiqh, sun ce littafan fiqh ƙarya ne. To tunda suka ce mai risala yayi kuskure, to waye rage kuma? A'a, ba a bin su in sun yi kuskuren, amma ba a zagin su. Ku kiyaye, wannan ita ce ka'ida. Kuma wannan na daga cikin fitintunun da suka rinka taimaka wutar fitintunu a masallatai na Ahlus sunna. Don haka don girman Allah, na daga cikin farin saƙo da nake aikawa.
Shine a yi ƙoƙari a kiyaye don kada haka ta sake faruwa. Har sai da aka waye gari, musamman a nan Zaria, akwai masallatai da dama waɗanda aka rinka samun tataɓurza tsakanin matasa da dattawa. Da an je dama sai zama kawai matasan da dattawan takin saƙa ake. Saboda me? Su matasa suna da lokacin karatu, haka suke tun zamanin Annabi, saboda ba sa cefane, ba da wata harka, wuni zai da Bulugul Marami a hannun shi ana biya mai Riyadus Salihin haddare. Kai kuma in ma malami ne, sai a wata za ka ɗan samu ka ɗan yi nazari. Kana cikin nazarin sai a ce maka gawa na amai da gudawa. A zo a ce maka mai gida, e, manja ya ƙare gidan nan, shinkafa kuma da safe ba wadda za a ci. Kanka da wannan matashin ba, ba za ka haɗa kanka da shi ba. To a ƙarƙashin haka kuwa wannan matashin zai iya zuwa da abubuwan da kai baka sani ba. To ba daidai ba ne a zo ana fitina. A lokacin da na buɗe makarantar Darul Hadisi yau shekara 21 da ta gabata cikin watan Septamba, Alhaji Abdu Gurgu yana daga cikin malaman da suka kafa Izala a Zariyar nan, musamman a yankinmu na Sabon Gari. Wucewa yake, bai taɓa ainihin shigowa makarantar ba, kuma sai ya wuce makarantar zai shiga gidan shi, amma bai taɓa leƙowa ba. Wata rana wani dalili ya sa shi ya karkato ya shigo, da ya ji yadda ake karatun kashe gari sai ya duro, sai gashi a tsakiya. Da aka yi karatu aka yi karatu, sai ya ce to akwai matsala a Zaria. Muka ce me yasa? A cikin jama'a ya faɗa, yau shekara 21, ce akwai matsala a Zaria. Ya ce wannan karatun ya kamata a ce manyan malaman su zo a koya musu. Ya ce don waɗannan yaran idan suka iya wannan karatun to garin nan zai hargitse. Wallahi a lokacin hatta ni kaina ban fahimci me yake nufi ba. Sai ya rinka bin malaman nan gida-gida yana ce musu wallahi wani matashi na nan yayo karatu ya tara matasa yana karantar da su, ku zo a yi da ku, in ba haka ba matasan nan suka karatu akwai matsala. Sai suka ce Alhaji Audu Gurgu kamar ya taɓu, yana cewa ba mai karatu kenan sai waɗannan yaran. To ko kafin wani lokaci shi kenan sai ka ji ɓul mutum ya yi magana sai a ce a karɓa kalla wannan hadisi rubabbe ne. Hadisin eh wallahi kuwa wani malami ne ya taɓa zuwa ya same ni ya ce to shi fa ɗaliban shi suna zuwa karatu wurina, amma sun fara koma mishi da wasu ɗabi'u bai taɓa jin su ba. Na ce kamar me? Ya ce shi tun da yake bai taɓa jin a ce hadisi fa wannan rubabbe ne bai inganta ba, shi fa bai taɓa jin a kawo saɓanin malami ba, shi abin da ya ce duk kowace daidai ce kowace aka ɗauka. To yaya wannan abu yake? To saboda haka ku fahimci wannan jama'a, gaskiya Ahlus sunna dole ne su san cewa duk girman malami in ya kuskure to sai a aje kuskuren, amma ba a rena shi, kuma za a ci gaba da cin moriya da albarka ilimin shi a gaba. Ibnu Taymiyya, bari ka ji abin da yake faɗi ainihin a cikin littafin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 19 shafi na 191, cewa ye wa kathirun min mujtahidis salaf, ya ce bari in gaya ma manyan malamai da yawa cikin malaman salaf da waɗanda suka biyo bayansu an samu sun rinka yin wasu fatawoyi waɗanda su fatawoyin bid'a ce, su fatawoyin bid'a ce. Walam ya'lamu annahu bid'a, amma fa su da kansu da suka yi fatawoyin ba. Malami sai ya fatawa, sai zama wannan fatawar da ya ashe akwai hadisi wanda ya naushe fatawar, amma ba da ganganye ba, ba shigantaka ba, ba bid'a ba, amma daga baya sai aka ga ita fatawar ta saba.
To me matsayin musulmi akan haka? Kamar fatoyin da ake kawowa cewa wai Imamu Maliku ya ce rungu ne, naka kuskure ne, domin shi da kanshi kuma ya ruwaito hadisan da suka bayyana cewa annabawa kaf haka suke sallah, kuma annabi haka yake umarni da ayi. Na ɗaya aka ce na biyu aka ce Imamu Maliku ya ce duk auren da aka ɗaura shi da sadakin da bai kai rubu'u dinar ba, auren bai ba. Wannan fatawar kuskure ce, don ta saba ma abin da ya tabbata a sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yanzu waɗannan abubuwan ba daidai ba ne, amma kasantuwar Imam Malik ne ya faɗi kuma ba za su gyaru ba, kuma dan ya faɗa bai zubar da girman shi ba. To shine ƙoƙarin abin da ake so a daidaita tunanin mutane, a yi alignment a cikin tunanin mutane. Kada ka zaƙe, kar ka gaza, kar ka zagi Maliku dan yayi kuskure, kakkare na shi, kar ka ce mai ilimin banza, kar kuma ka ce tun da Maliku ne ya faɗi to alal aini ka kiyaye. Shi ya bayyana kuskure ne gare ka, shi ko bai bayyana gare shi kuskure ba ne. Da wannan ne sai malamai su ce kai bid'a kake bi, kai son zuciya kake bi. Sai ka ce dan na bi Maliku din, sai a ce a'a, ka bi shi ne akan abin da ya bayyana kuskure ne. Saboda haka sai kun natsu ku fahimci waɗannan matsalolin. A wani wurin kuwa Ibnu Taimiyya cewa ike yi, wa mimma ya ta'allaqu bi hadha bab, na daga cikin abubuwan da ke da alaka da wannan babi da muke tattaunawa akai na kuskuren malamai, an ya'lama anna ar-rajul al-azima fil ilmi wad-din min as-sahabati wat-tabi'in wa man ba'dahum ila yawm al-qiyamah ahli al-bait wa ghairihim. Malam ya ce wajibi ne kowa ya sani malamai daga cikin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka biyo bayan su har duniya ta tashi, Ahlul Baiti ne ko ba Ahlul Baiti ba, kad yahsulu minhu naw'un min al-ijtihadi. Akan samu wani yayi wani ƙwazo, yayi ƙoƙari, yayi ijtihadi, yayi fatuna bizan, ya gwama shi da zato, zato ne ya kai shi wannan fatawa. Wa nau'in min al-hawa al-khafi, ko kuma a ma samu ɗan son zuciya amma a sakaye. Fa yahsulu bi sababi zalika ma la yanbaghi ittiba'uhu fihi. Ibnu Taymiyya ya ce sakamakon haka sai ya zama bayanai da yayi sai kurakurai su bayyana waɗanda bai kamata a bi shi ba. Wa in kana min awliya illahi almuttaqina, ya ce ko da ina cikin waliyan Allah masu tsoron Allah, in dai ya bayyana abin da ya faɗi kuskure ne to ba za a bi shi ba. Wa misla hadha idza waqa'a yasiru fitna li ta'ifataini. Ibnu Taymiyya ya ce abin takaici shine irin haka in ta faru yakan zama fitina ga ɓangarorin mutane guda biyu. Ta'ifatun tu'azzimuhu, mutanen da ke girmama shi, faturidu taswiba zalika alfi'l wattiba'ihi alaihi, sai su yi ƙoƙarin cewa to ai tunda malam ne ya faɗi daidai ne, tunda Ahlul Bait ne suka faɗi daidai ne, to ai sahabi ne ya faɗi. Wa ta'ifa tadhimmuhu, wasu kuma sai su koma suna zargin shi, suna cewa to ai dama mun gaya muku ga irin sahabban nan, ga irin abin da Abubakar din yake faɗi kenan. Sai ka ga ya koma yana zargi. Sai ce fataj'alu zalika qadihan fi wilayatihi wa taqawahu, sai su soki ƙaunar shi ga Allah da kuma tsoron Allah shi, sai ka ji ana suka shi tare da cewa kowa san mutumin kirki ne. Bal wa fi birrihi wa kaunihi min ahli janna, yana cikin yan aljanna kamar cikin sahabbai, sai ka ji wasu na sukan shi. Bal fi imanihi hatta tukhal iman, sai ka ji wasu ma hasata shi suna tabbatar da cewa ainihin wato ya fita daga addinin musulunci. Malam Ibnu Taymiyya ya ce wa kullam wa kila hadaini tariqaini fasid. Waɗannan abubuwan hanyoyin guda biyu dukkan su barna ne. Goyon bayan malami akan kuskure barna ne, sukar malami akan kuskure barna ne. To kamar yadda nake cewa tuntuni haka muke da kar ku goyi bayan malam wani dan yayi kuskure akan kuskuren, amma yana nan mutumin kirki. Kar ku zage shi dan yayi kuskure, saboda kuskure ne ba wanda ya kuɓuta. Jama'a mun fahimci wannan da kyau? Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To sai malam ya ce wal khawarij war rawafid wa ghairihim min adhawil ahwa kala alaihim ad-dakhil min hadha. Kaga duk yan shi'a Da khawarijawa da sauran 'yan biɗa, duk rudanin da suka shiga ya dan Shi'a zai rufe fuskar shi ya ce duk abin da ya zo daga wane ya karɓa. Khawarij kuma zai rufe ido ya ce wane ya ce kaza, eh to ya kafirta, ba ni bashi. Amma Ahlus sunna, wane ya faɗi kaza, eh to kuskure ne, Allah ya yafe mishi, Allah ya ji kanshi. Kuma sai ka ji gobe yana sake hujja da maganar shi. In aka ce yayi kuskure, sai ce eh ai ba cewa ne ya kafirta ba, ba cewa ne mutumin banza ba, cewa ne yayi kuskure akan wannan matsalar ta jiya, amma ta yau bai yi kuskure ba. Shikenan. Dan girman Allah, Ahlus sunna musamman da ke cikin ƙungiyar Izala, a riƙe wannan, ku ga yadda wannan haɗin kan zai ainihin yi. Sannan sai ya ce wa man tariqa li'tidali azzama man ya ta'zim. Duk wanda ya kama hanyar adalci to zai girmama duk wanda ya cancanta a girma. Wa ahabbahu wa walahu, zai ƙaunace shi, jibince shi. Wa a'tal haqqa haqqahu, zai kuma daraja darajar shi. Fa yu'azzimu al-haqqa wa yarhamu al-khalq. Dan haka sai ya girmama gaskiya ya kuma ji tausayin halittun Allah, ya roƙa musu Allah, Allah ya yafe musu. Wa ya'lamu anna ar-rajul al-wahid lahu hasanatun wa sayyi'at. Zai iya sanin cewa mutum ɗaya za a iya samun yana da daidai, yana da kurakurai. Fa yuhmadu wa yuzam. Dan haka ainihin yaba mishi akan wannan ainihin akan daidai, sannan kuma wannan abin da yake ba daidai ba a zargi shi abin. Dan haka ku kiyaye, fatawoyin ne ake kushe su a ce ba daidai ba ne, ba wai masu fatawoyi. Wa yusabu wa yu'aqab wa yuhibbu min wajihin wa yubghadu min wajihin. A ƙaunaci abin da ya aikata, a ƙi kuma abin da ya faɗi a can wanda yake ba daidai ba. Haka al'amarin yake. Malam ya ce hadha huwa mazhabu ahli sunna wal jama'a. Kun ji mazhabin ahli sauran jama'ar musulmi, khilaf khawariji wal mu'tazila wa man wafaqa, sabanin khawarijawa da mu'tazila da waɗanda suka dace da su kamar 'yan Shi'a. Minhaji sunnatin nabawiyya, mujalladi na 4, shafi na 540 zuwa 540. Jama'a, kun ji gaba da nasihohin da nake akan ƙa'idojin da ahlus sunna ke ɗauka da aƙida da manhaji. Idan har aka ci gaba da kiyaye waɗannan, Allahu ta'ala, za a ga cewa wannan haɗin kan da ya samu, wallahi kowa ya Allahu ta'ala. Kuma ina da yaƙi Allah ka in Allah ya so abubuwan za a kiyaye su haka, saboda ai da a haka ake, da ba wani da ke faɗa da sunna kaf, jira ake kawai. Ko a wurin wa'azi ne, cin waina sai ya ga waina ka ta faɗi, hannun hagu ka ɗauka ka sa a baki, yana ci da hagu, sai ka ce oh Allah ya a to kai daga ina? Sai ce daga Fatas kuma. To ba na adireshin ka kana garin haka, sai ga kanwashi sai a aure da yawa, haka zumunci ya kullu, saboda ya gaya maka sunna, ya faɗa maka hadisi, sai ka ji duniya ba wanda kake ƙauna sai shi. Allah haka za a dawo insha Allah. Jama'ar musulmi, in kai mu gobe akwai tattawa wadda